Kwankwasiya ai ƙungiya ce, ba jam'iyya ba ce. In ce na koma tsarin Kwankwasiya, ha'uzu billahi, wanda in Allah da ba zan yi ba, kuma duk wanda nake so ma zan nuna masa dalili na zahiri cewa ya rabu da wancan layi, ba mai bullewa ba ne.
Jama'a masu kallon mu, barka da kasancewa da ni a cikin shirinmu mai suna Siyasa Rigar 'Yanci. Shirin Siyasa Rigar 'Yanci shiri ne da ke tattaunawa da jagororin siyasa don jin yadda siyasar take. A yau mun samu bakoncin Honorable Aliyu Sani Madakin Gini, ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Dala a majalisa. Honorable, barka da warhaka.
To, assalamu alaikum jama'a masu sauraro.
Honorable, duba da cewa an gama sasanci da census kuma har ka rabauta da tiketinka na takara. Jama'a za su so su ji yadda aka yi tiketinka ya dawo hannunka.
To, assalamu alaikum jama'a. Farko zan fara godiya ga Allah da ya ba mu rai, ya ba mu lafiya, kuma cikin ƙudurarsa muka zo muka zauna za mu yi wannan tattaunawa da ni da ku. Bayan wannan zan yi godiya da mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya kawo da hanyoyi na sauƙi yadda za a samu sasantawa a cikin mutane waɗanda suke 'yan gida ɗaya, ko kuma ma in ce 'yan family guda ɗaya. Sannan zan yi godiya ƙwarai da gaske ga mutane wanda a mu Dala mutum 22 ne wanda gwamnan jihar Kano ya kafa irin wannan kwamiti. An kafa shi a duk local government guda 44, wanda aka ba su alhakin su je su zauna su ga hanya yadda za su yi cikin kwanciyar hankali fitar da mutanen da ake ga sun dace wannan lokaci su yi mana takara. Alhamdulillahi, zama da aka yi na Dala da muka je gaban mai girma gwamna, ya ce namu ya fi na kowace local government ƙayatarwa, saboda hanyar da aka bi a tashin farko aka fitar da ni cewa in koma in ƙara takarar kujerata, da ɗan majalisarmu na jiha wanda kuma shine majority leader a majalisar jihar Kano, shi ma aka ce ya koma ya ƙara takara a kan kujerarsa. Muna yi musu godiya ƙwarai da gaske. Muna godiya kuma ga dukkanin magoya baya da mutanen ƙaramar hukumar Dala da kuma mutanen jihar Kano. Wannan abu da suka zauna suka yi, suka kirawo mu 'yan takara, bayan da muka je aka ce zauna, aka ce mu 'yan takara, duk da cewar ni ma ina cikin kwamitin wannan mutum 22, amma tun da kuma ina cikin ɗan takara, aka ce mu fita mu bar su ta tattauna. Da muka fita ba mu yi awa ɗaya ba suka ce mu dawo. Suka gaya mana ga criteria da suka yi amfani da ita, ga dalilinsu, ga yanda suka yi, suka kuma haƙurtar da duka wanda Allah ya sa ba su samu nasara ba. A wannan abu aka ɗauka aka kai wa gwamna. Da aka gaya masa jin daɗin wannan abu da aka yi, ina jin a cikin 'yan majalisar tarayya na jihar Kano mutum ɗaya ne kawai ya riga ni karɓar fom ɗina, banda shi ni ne na biyu. A wannan zama da muka yi aka bani fom ɗina, aka kuma wanda ya fara sa hannu akan fom ɗina shine mai girma gwamnan jihar Kano. Kin ga wannan ma abu ne na karamci wanda da ni da mutanen Dala baki ɗaya dole mu haɗu mu masa godiya, kuma mu tabbatar masa da cewa in Allah ya yarda za mu tsaya mu yi aiki mu fitar da shi kunya, mu fitar da jihar Kano kunya a wannan zaɓe wanda zai zo. Amin, amin.
Wasu na ganin kamar ka yi wa Sanata Kawu Sumaila ingiza mai kanto, ya koma APC, kai kuma ka tsaya a NNPP. Har wasu na ganin cewa kamar saboda mukamin ka ne a majalisa ya sa ka zauna. Me gaskiyar lamarin?
To, alhamdulillahi. A farko dai ni da Kawu da Kabiru Alhassan Rurum mutane ne wanda muke aminan juna, muke ƙaunar juna, muke tare da juna, muke tafiya kai ɗaya. Ran da zan zo Kano in ce na fita daga Kwankwasiya, da na same su na gaya musu. In fact, akwai hoto da ya ta yawo a ranar wanda ni da Kabiru Alhassan Rurum muna gaisawa a majalisa a ranar, kuma a wannan waje da aka yi wannan hoto nake gaya masa yau zan zo Kano kuma zan fitar da sanarwa cewa na fita daga Kwankwasiya. Abin da ya faru shine ni a lokacin ai ba fita ne daga jam'iyyar NNPP ba. Kwankwasiya ai ƙungiya ce, ba jam'iyya ba ce. Saboda haka ita ce na ce na fita daga cikinta. Kuma da na ce na fita ɗin nan, na san za ki je ki ji abin, na faɗi dalilai na na fita. Na ce na batta, na rabu da ita, ba zan sake yin ta ba, ba zan sake harkar ta ba, saboda na gane yadda take kuma na tabbatar.
Jama'a da yawa da suke Kwankwasiya ba su gane ta bane, in sun gane ta za su batta. Kuma bayan wannan abu ya zama kamar prophetic, ban san ya zan ce prophetic da Hausa ba, saboda bayan na fitan yanzu, daga sanda ne wannan magana, mutum nawa ne suka fita? Bayan na yi wannan, a ranar da na yi ba a fi awa 3 ko 4 ba, Honorable Kabiru Alhassan Rurum shi ma ya sanarwa cewa ya fita. Kawo an samu kamar sati 2 ko 3 ya zo ya sanarwa ya ce ya fita. Saboda haka su da suka fita, direct suna fita suka koma jam'iyyar APC. Ni kuma tun da daman ba cewa na yi na fita daga NNPP ba, na yi zama ta jam'iyyar NNPP har sai da aka kai lokacin da na gane da mutane na kuma suka gane cewa jam'iyyar NNPP, ko da take ba tsagin Kwankwasiya ba, ba ta kai mu inda muke so ba da ni da mutane na. Kuma harkar nan ana yin ta ne gaba ɗaya don a samu dama yadda za a zo a kyautata wa jama'a, a gyara constituency, jama'a su samu abin da ake cewa dividend na democracy. Wannan shine dalilin da yasa ni ba wai an gaza mai kantu ruwa ne musu ba. Ai da an gaza mai kantu ne, da yanzu yan koma in ce na koma tsarin Kwankwasiya, ha'uzu billahi, wanda in Allah da ba zan yi ba. Kuma duk wanda nake so ma zan nuna masa dalili na zahiri cewa ya rabu da wancan layi, ba mai bullewa ba ne.
Menene abin da Honorable yake alfahari da shi a ƙaramar hukumar Dala wanda ya yi, wanda ko da yaushe zaka iya bugun ƙirji ka ce kai wannan kana alfahari da shi?
To, magana ta gaskiya, abubuwan suna da yawa. Wannan komawa, ba abin da zan cewa Allah sai godiya. Tun da na shiga aka zo loko da saƙo na ƙaramar hukumar Dala, ko ina ayyuka ake, ko ina. Yanzu maganan nan da nake miki magana ake ta ana primary election, ana waye, amma yanzu akwai wurare da yawa da in kika shiga a ƙaramar hukumar Dala za ki je ki tara aiki ake. Ana yin magudanan ruwa, ana yin tituna, ana gina ajujuwa na primary schools, ana saka solar street light. Abubuwan suna da yawa, ayyukan da aka zo ake. Amma dai babban abin da nake jin daɗi shine wannan dama da na samu ta wannan lokaci, na mai da Dala ta koma kamar kina cikin Nasarawa GRA, haka rungu da saƙo yake cikin Dala. Saboda ko ina kika shiga Dala, yanda muke wannan program yanzu kike ganin haske, in kika shiga Dala ko ina haka zaki gani. In kika shiga Dala ko ina kika shiga tituna zaki gani. Kuma ina gaya miki, maganar da ake yanzu, akwai wayansu wayanda an fara, sannan akwai wasu wayanda za a zo a fara.
Me Honorable zai iya faɗa wa 'yan ƙaramar hukumar Dala dangane da zaɓen 2027 da ake tunkara?
To, ai jama'ar Dala, ai abin da zan gaya musu ba na jin wani abu ne mai yawa, tunda sun riga sun gani a ƙasa. Ita an ce wai ana kare ana biki a gidanku, ya ce in gani a ƙasa. Mutanen Dala sun ga solar street light guda 7,500. Mutanen Dala sun ga tituna sababbi guda 23. Mutanen Dala sun ga borehole mai amfani da hasken rana da tankuna manya-manya wanda kowanne zai iya ciyar da kowace unguwa, sun ga an musu guda 56. Mutanen Dala sun ga an zo an raba tirela-tirela ta shinkafa guda 13 a ƙasa, an ɗauka an ba su. Mutanen Dala sun ga an ɗauko kuɗi cash rana ɗaya miliyan 350, an zo an zauna an raba shi a wajen, duk mai rabo ya samu rabansa ya tashi ya tafi. Mutanen Dala suna gani an ɗauki 'ya'yansu guda 1,000 ana biyan kuɗin makarantarsu, yau shekara 2 kenan ana yi ba a fasa ba. Mutanen Dala sun ga duk inda suke da kwalbati wanda yake kawo musu barazana, harkar ruwa zai zo damuna ta zama musu matsala, an shiga lungu da saƙo kamar yadda na gaya miki, yanzu ma ana nan ana yin wasu. Sannan kuma akwai tituna yanzu guda 13 wanda za a zo a ƙara yi a cikin ƙaramar hukumar Dala, kuma a cikin 13 har an fara wasu. To kin ga akwai abu da yawa kenan da za a faɗa, abin ya wuce ɗaya, ya wuce biyu, ya wuce uku, ya wuce huɗu. Shine na ce miki mutanen Dala sun gani a ƙasa. Banda kuma a aiki na majalisa, a majalisar nan wannan komawa da na yi, kamar yadda kika faɗa, ina cikin shugabanni a cikinta, kuma sannan na kawo ƙudurarruka Bills da motion masu dama da yawa, wanda yanzu in kika ritsa ni ma kika ce in iya gaya miki, in ban ɗauko list ɗin ba, ba zan iya gaya miki su ba. Sannan kuma duk wanda ya sanna a majalisa, daman tun zuwa na na farko ma, ni ba wai yanzu ba, mutum ne wanda a tsaye yake akan kare addininsa, al'adarsa, jama'arsa, mutuncinsu da darajarsu. Ban taɓa ina zaune a majalisa a zo da wani abu da zai cutar da jihar Kano ko Dala ko Arewa ko ma ƙasa gabaki ɗaya, ina zaune ya zo ya wuce lafiya, ba zai yiwu ba.
Me za ka iya cewa dangane da abin da mutane suke faɗa kan Injiniya Abba Kabir Yusuf akan cewa falle ɗaya zai yi, duba da cewa ya bijirewa mai gidansa?
To, kin san sai in ce wannan magana tasu akwai ɗan jahilci a ciki. Shi falle ɗaya ko falle biyu ko falle 10, waye mai bada shi? A zato na Allah wanda ya halicce mu. Saboda haka Abba, Allah ya bashi gwamnan Kano, yau maganar da muke shi ne a ciki. Kuma masu cewa falle ɗaya yake da ya canza jam'iyya, ca suka yi ma inda ya koma ko takara ba za a bashi ba. Yanzu yau Abba shine yake bada takarkari cikin ikon Allah. Saboda haka wannan ita ma falle ɗayan da suke faɗi, ni a wajena kamar jayayya suke da Allah, ko kuma Allah suke gayawa wana ɗaya zaka bashi. A zatona kuma ba wanda ya isa wa Allah haka. Saboda haka mu muna roƙon Allah, Allah dan isarka, Allah dan zatinka, Allah dan darajarka, dan girmanka, Allah ka sa Abba Kabiru Yusuf ya yi falle biyu. Kuma Allah ka sa idan ya yi, jihar Kano ta zama cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya da haɓakuwar arziki.
Mutane na ganin kamar cewa haɗuwar Kwankwaso da Peter Obi zai ba wa APC matsala wajen cin zaɓen 2027. Me za ka iya faɗa wa masu irin wannan tunanin?
To gaskiya ni babu abin da na ji daɗi kamar haɗuwar Kwankwaso da Peter Obi. Abin da yasa na ce miki na ji daɗin wannan abu, a tsohon mai gidanmu Rabiu Musa Kwankwaso ya daɗe yana gaya jama'a shi yana yi dan jama'a ne, shi yana yi dan kaza, shi su ne kaza, su ne arewa, su ne menene, su ne menene. Yau Rabiu Musa Kwankwaso ya je ya ɗauko Peter Obi. Peter Obi nan na san tarihinsa, kin san tarihinsa, kuma Rabiu Musa Kwankwaso ya san tarihinsa. Duk da yanzu na ga Rabiu Musa Kwankwaso yana ƙoƙarin ya canja tarihin. To amma mu za mu ƙara tuna masa in ya mance. Peter Obi shine wanda gwamnan da ya kori 'yan arewa daga jiharsa. Peter Obi shine gwamnan da ya sa 'yan arewa sai an musu ID card kamar wanda suka shigo ƙasar da ba tasu ba, sannan za su zauna a jiharsa. Peter Obi shine zaɓen da ya wuce ya ce a zaɓe shi saboda shine Kirista da zai kare haƙƙi da mutunci da daraja ta Kiristocin Najeriya. Peter Obi shine wanda ƙuri'ar da ya samu wajen miliyan 5 ce da wani abu, ko in kin ɗauko ta 98 ko 99% nasa an zaɓe shi ne akan maganar ƙabilanci na addini. Wannan shine Peter Obi wanda tsohon mai gidanmu Rabiu Musa Kwankwaso ya ɗauko a baya ya saka. To amma sai dai wannan ba zai zama abin mamaki ba ga wanda yake bibiyar harkar siyasa ta Najeriya da ma siyasa ta Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda shi Rabi'u Musa Kwankwaso da kansa ya fito ya ce shi a wannan tsarin siyasa da za a shiga dole sai ya samu ko na ɗaya ko na biyu. Meaning dole ba zai zauna a jam'iyya ba sai wadda za ta bashi takara ko shugaban ƙasa ko mataimaki. Shi yasa da ya shiga ADC ma ya bar ko ina, abin da ya hana shi zuwa APC kenan. Ba wai dan APC tana da wani laifi ba, saboda Rabi'u Musa Kwankwaso ya fito ya gaya duniya cewa idan an sasanta da shi da APC zai shiga APC. Wannan magana kowa ya santa, ba kirkira ba ce. Ya faɗa, ya je ya zauna da shugaban ƙasa. Farkon zama da Rabiu Musa ya fara yi da shugaban ƙasa, ni da kike gani ni na haɗa zaman aka yi shi, ni na tsara yanda aka yi. Rabiu Musa Kwankwaso ya fara zuwa Bila, aka yi magana da shi, aka yi alkawari, aka fara magana za a bashi minista. Ni da muke magana. Saboda haka babu wani dalili da ya sa Rabiu Musa bai shiga APC ba, a'a, sai dan buƙatarsa ta kan kansa, ba ta jama'a ba, ba ta arewa ba, ba ta addini ba. A'a, buƙatar Rabi'u Musa Kwankwaso ta ya zama ko shugaban ƙasa ko mataimakin shugaban ƙasa. Wallahi tallahi wannan ita ce ta sa bai shiga jam'iyyar APC ba. Da ya shiga ADC sai ya ga wannan buƙata ma dai ba za ta biya a ADC ba, sai ya je ya jiga Peter Obi ya ɗauke shi, suka koma suka ɗauko sabuwar jam'iyya NDC domin ya samu dama ya yi takara ta mataimakin shugaban ƙasa, ya ɗauki arewa da mu musulmai ya siyar da mu.
Wajen Inyamurai shine abin da ya ɗauko. Shi yasa na ce miki ni wannan abu na ji daɗinsa, saboda mutum ne wanda ya daɗe yana gaya mutane ga yanda yake, ga kaza, ga kaza. Jama'a da yawa ba su fahimta ba. Da muka zo muna faɗin ga yanda yake, dalilin da ya sa muka rabu da shi, da yawa ba su fahimci ba, ko kuma suna ganin a'a, ba gaskiya ba ne, a'a, butulci muka yi, a'a, kaza ne. To yanzu gashi nan kowa ya fito ya gani, da bakinsa ya fito ya ce shi dole sai dai number one ko number two. Shi wannan rashin wannan ya sa bai shiga APC ba, rashin wannan ya sa ya shiga ADC ya fita, kuma dalilin wannan ya sa ya ƙi shiga PRP. Ai farko PRP suka fara magana da ita. An yi hira da Baba Ahmad, Hakim Baba Ahmad, ya faɗa, wanda shine shugaban PRP, cewa ya zo sun zauna, amma abin da suka fara gaya musu shine su ba firamare, sai dai a ɗauki komai a basu. Suka ce su ba su basu ba. Shine suka koma yanzu suka ɗauko NDC. Saboda haka ni wannan abu da Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi, na ji daɗinsa, domin ya nuna mutanen Kano da mutanen Arewa da dukkan masu ƙaunarsa a faɗin Najeriya cewa shi siyasarsa ta kan kansa ce, ba ta kowa ba. Wanda kuma mu dama mun tabbatar da wannan. Yadda muka gane wannan, shi yasa muka rabu da shi. Mu ba mu ce ba ma yi dan kanmu ba, amma muna yi dan kanmu, muna yin dan jama'an mu. Shi kuwa a baya ya sha tara mu ya ce mana an zo ana magana, kowa ya shiru, kar a yi magana sai an gama buƙatar da jagora, sannan za a ɗauko ta jama'a. Kuma wannan magana da nake faɗi, duk wanda ya Kwankwasiya yake babba, na tabbatar ya ji wannan magana a bakin Rabi'u Musa Kwankwaso, cewa an zo duk mu duka magoya bayansa, kowa kar a yi magana buƙatarsa sai an gama tasa ta jagora, sannan za a zo a yi ta shauran jama'a. Wannan shine Rabi'u Musa Kwankwaso. Wannan kuma shi yasa na ce in Allah da mun rabu da shi haihata haihata har abada a tsarin siyasa, saboda mun gane ba dan Allah yake ba, mun gane ba dan jama'a yake yi ba.
Duba da cewa Honorable yana cikin amintattun Kwankwaso, sai kuma kwatsam sai aka ji ya bar Kwankwasiyya. Ko za a iya faɗa mana?
To ai wannan kina dawo da gaba baya. Ai yanzu na gama gaya miki cewa dalili shine na gane abin da ake gaya min na kishin jama'a, kishin talaka, ba shi bane. Kishin kai ne. Tsagwaron kishin kai ne. Tsagwaron son kai ne. Ita Kwankwasiya wannan na faɗa a hira ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Kwankwasiya kawai abin da take nufi Rabi'u Musa Kwankwaso, Rabi'u Musa Kwankwaso, Rabi'u Musa Kwankwaso, ba wata magana. Ita ce shi, ita ce siyasarsa, ita ce tsarinsa. In ka zo dai ka zama bawa, ku bi buƙatarsa ta biya, ba za a yi magana buƙatar kowa ba sai tasa. In ta biya kuma ya ku zo ku zauna, sai ya kalle ku, sai ya ga waye in ya saka a kaza zai fi serving interest ɗinsa, waye in an sa a kaza zai serving interest ɗinsa, ba interest ɗin jama'a ba. Wannan kuma ina gaya miki ba wai ina a rabbakin wani in ci masa albasa ba. Wannan ita ta kawo yau gwamnan Kano ya miƙe ya ce Kano first. Kuma in baki manta ba, ni na fara miƙewa a Kano na ce gwamnan Kano ya tsaya da kafarsa, saboda na fahimci inda ake ciki.
Honorable, a zamantakewa ku da Kwankwaso, ko in ce a zaman ka a Kwankwasiyya, akwai wani abin da kake nadaman shi a yanzu?
A'a, babu wallahi. Abin da yasa ɗazu nake gaya wa wasu muna zaune, nace ni yanda nake da yanda rayuwata take, duk abin da nake ina yin sa bil haƙƙi da gaskiya. Ina saka komai nawa 100% akan Kwankwasiyyan nan. Ba bala'i da masifa da tashin hankali da rigima wanda ban shiga ba, da nan da Abuja, kowace irin abu kike zato ba wanda ban shiga ba akan kare haƙƙi da mutunci da daraja ta Kwankwasa da Kwankwasiyya, saboda na ɗauka tsarin na gaskiya ne. Amma sanda na gane cewar tsarin bara gurgu ne, wani abu ne ake wa mutane haka haka, to ni kuma in na gane abu ba ni da matsalar in fito in kalle kowaye, ba Rabi'u Kwankwaso ba, kowaye, in gaya masa wannan tsarin ba gaskiya ba ne, ƙarya ce, akwai gyara.
Honorable, me za ka iya cewa dangane da matsalar da 'yan Najeriya ke ciki, matsi da tattalin arziki da kuma matsalar tsaro?
To farko dai sai in ƙara ba wa mutanen ƙasa haƙuri na wannan hali da wannan ƙasa tamu take ciki. Amma wannan hali da ƙasar Najeriya take ciki is not only particular, wato ba kawai ƙasar Najeriya ya shafa ba, ya shafi kusan dukkan ƙasashe na duniya. In kika je yanzu kowace ƙasa, harkar tattalin arzikinsu yana cikin wani hali. To amma mu dai damuwanmu namu ƙasarmu Najeriya. Muna addu'a Allah ya gyara mana ƙasarmu, kuma policies da aka kawo waɗanda suke masu kyau, muna addu'a Allah ya sa su bearing fruit. Abubuwan da suke ake buƙatar gyara kuma za mu ta iya ƙoƙarinmu a hukumance mu ga an gyara su, musamman abin da ya shafi harkar tsaro.
Domin shi tsaro shine backbone na democracy. In babu tsaro, babu kwanciyar hankali, babu zaman lafiya. Tunda a constitution ɗinmu, ina jin section 14 2B, cewa kare rai da rayuwa al'umma shine ginshiƙin aikin gwamnati. Duk gwamnati kuma da ba ta iya kare rai da dukiya al'umma da a samu kwanciyar hankali da zaman lafiya ba, to gaskiya wannan gwamnati ba ta gama cika gwamnati ba. Saboda haka dole za a ƙara ƙoƙari akan wannan, kuma jama'a su ƙara da addu'a, saboda abubuwan nan dai gaba ɗaya babu mai yin su ko karewa ko kawo kwanciyar hankali ko zaman lafiya ko dawowa arziki sai Allah. Saboda haka mu zama masu addu'a, masu roƙon Allah, sannan kuma individually, wato kowanne kansa, mu zama masu kwatanta gaskiya, mu zama masu tsayawa akan gaskiya, mu zama masu son ƙasanmu, masu ƙaunar ƙasanmu, masu son ci gaban wannan ƙasa tamu.
A ƙarshe, Honorable, me za ka iya faɗa wa al'umma da kuma mutanen jihar Kano dangane da gabatowar zaɓen 2027?
So abin da zan yi kira ga jama'a shine, farko dai mu so junanmu, mu ƙaunaci junanmu, sannan mu ɗauke rigima ta siyasa. Shi mulki Allah ne yake ba da shi ga wanda ya so a san da ya so, kuma ya ƙwace shi a hannun wanda ya so shi ma a lokacin da ya so, kuma ba shawara yake da kowa ba. Misali, sanda na fara tsaya takara 2007, faɗuwa ne. Aka zo 2011, Allah ya bani. Aka zo 2015, Allah ya ƙara bani. 2019 na yi takarar sanata, na faɗi. Na dawo ina takarar sanata, Allah ya ce a'a, ba shi za ka yi ba, tafi House of Rep. Na tafi House of Rep, Allah ya bani deputy minority leader, wanda tafi ka je sanata ka zama sanata kawai, in ma kai ma a Senate ɗin baka shiga cikin irin wannan jeri na shugabanninta ba. So kin ga abubuwan babu wani mai yi sai Allah. Kuma wani sa'in abin da kai kaso kake ta ƙoƙarin sai ka same shi, ba shine yake zama alheri ba. A lokacin wannan zaɓe da ya zo, gani nake yi in ba a bani takara na yi takarar sanata ba, kamar duniyan ma sai ta tsaya. Shi nake so, shi na fito. Amma daga baya aka zo aka ce ga wannan, na ce Allah ya abin albarka. Ba zan manta ba, ranar da aka kira ni aka ce ba za a bani takarar sanata ba, an ba wa Shekarau form. Na fito, 'yan jarida irin ki suka tagaye ni, saboda ana ga dole ina cikin damuwa da fushi. Amma cikin ikon Allah sai Allah ya shiga cikin lamarin. Suka tambaye ni me zan ce, kaza kaza, an karɓa kujera ta an ba Malam Ibrahim Shekarau. Na ce ba wanda ya karɓa mun kujera, daman kujerar ba ta bace, ta Allah ce, shi yake rabar da ita ga wanda ya so. Kuma yanzu ya ba Malam Ibrahim Shekarau, ina ma fatan alheri, ni kuma wanda ya bani Allah ya mata albarka. To ashe wannan magana da bakin mala'iku na faɗe ta. Na je house ɗin, ba ni na nema ba, abokaina ne suka tare suka ce ma da ki zo ka nemi kujera kaza, a rubuce aka bani, ga kujera kaza ita za mu baka. Aka zo su suka tsaya, aka yi ta kaiwa a kawo, a kai a kawo, aka tabbatar na zama. Ita kuma damar kujerar ta sa wannan ayyuka da nake gaya miki na ɗebo su na kawo, aka zo aka yi su a local government ɗina ta Dala, wanda a tarihin wannan local government ba na jin akwai wani mutum guda ɗaya da ya yi ayyuka a ƙasa wanda za ka zo ka gani irin wanda na yi a cikin wannan ɗan lokacin ba. Kuma duk wannan abu ya faru ne saboda wannan dama da Allah ya bani. Kin ga abin ba na wani ba ne, ba wani ne yake yi ba, Allah ne yake yi. Saboda haka ina gaya jama'a mu yi haƙuri da juna, mu so juna, mu ƙaunaci juna, kar kuma mu yi doing away, a daina siyasa ta daba, a yi ƙoƙari da yadda za a yi wannan yara masu ɗaukan makami da waye a dinga rage su a cikin harkar. Sannan kuma su ma a samu hanyoyi da za a kokkoya musu sana'a, saboda idan dai suna zaune ba su da abin yi, to ba za a zauna lafiya ba.